Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Kasim Umar, shugaban kamfanin M Abba Trading Company. Alhamdulillah, farko za mu fara da yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan muhimmin wata mai albarka, wato watan Ramadan. Hakika dukkanin wanda ya tsinci kansa a cikin wannan wata mai albarka abin ya yi wa Allah godiya ne, domin wata dama ce Allah ya ba mutum na ya nemi aljanna a ciki. Musamman ga mu 'yan kasuwa, nake so na yi kira cewa wannan wata ne da mutum zai samu aljanna a cikin sauƙi. Ɗan abin da zan tuna mana kaɗan shine mu tuna ƙisar Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, cewa lokacin da ake cikin tsadar kayayyaki, ana yunwa, ana fatara, ana abubuwa da yawa, 'yan kasuwa kowa ya ci buri, ana so a samu kuɗi da yawa. Shi kuma kayayyakinsa suka zo, 'yan kasuwan Madina suka zo suka taru a kansa, suka dinka ƙara masa kuɗi, suka dinka ƙara masa kuɗi akan cewa ya siyan musu da wannan kayan. Dukkanin farashin da suka faɗa sai ce an taya sama da haka. Sai suka yi mamaki, suka ga to ai su ne manya-manyan 'yan kasuwa a garin, to waye ya taya wannan farashin sama da yadda suka taya? Sai ce musu shi kamar ya ba da wannan kayan kusan kyauta, saboda kyautar da ya bayar shine dama Allah ya alkawarin cewa in ka ba da abu guda ɗaya zai baka guda 10. To su kuma ba su yi wannan tayin ba. To ya ɗauki wannan kaya ya bayar kyauta. To da wannan nake kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, wannan lokaci ne da mutum zai nemi aljanna a ciki. Hakika mun san cewa ana cikin lokaci na tsanani, abubuwa sun yi tsada, a rayuwa ta yi tsauri, to amma kuma duk wannan ba zai hana a tausasa wa al'umma ba. Da wannan nake so na yi amfani da dama na gode wa gwamnatoci, na gode wa attajirai, na gode wa 'yan kasuwa. Hakika wannan karan an taka muhimmiyar rawa na taimakawa al'umma da abinci. Ko ina za ka ga ana taraban abinciccika, ana ba da sadaka, ana dai taimakawa. To da wannan nake kira cewa ka a manta da tufatarwa ita ma, kamar yadda alhamdulillah a wannan kamfani namu na M Abba Gallery cewa kowa ya san yadda muke gudanar da al'amuranmu. Duk shekara muna yi wa kayayyakinmu sauƙi. To alhamdulillah ita ma wannan shekara ba a mu a baya ba, duk da wannan yanayi da ake ciki, mun yi tanadi na musamman ga customers ɗinmu, musamman iyalai wanda suke zuwa da 'ya'yansu da matansu da ƙannansu su zo su yi musu siyayya. Akwai tagomashi wanda muka tanadar musu bayan sauƙi da kuma wasu abubuwa na kyaututtuka da ba za a rasa ba insha Allah. Wannan shine dai a ɗan taƙaice ɗan tanadi da muka yi wa customers ɗinmu. Kuma zan ƙara tuna mana kayayyakin da muke kawowa dai, akwai ɓangaren kayan mata, atamfofi, shaddodi, les, takalma da jakunkuna da mayafai da abaya da kayan kwalliya da underwears, komai dai da mace take buƙata na kayan sallah insha Allah in ta zo M Abba za ta samu. Su ma haka maza ba a bar su a baya ba. Dukkanin abin da kake buƙata, shadda ce, yadi ne, hatta da dumar da zaka tafi da ita sallar idi insha Allah zaka samu a M Abba. Dama kuma turare nan gidansa ne, tunda lokaci ne da ake buƙata a yi ado, a fita a yi wa Allah godiya na cewa ya nuna mana watan Ramadan mai albarka, kuma a fita idi a nuna godiya ga wannan ni'ima da Allah ya yi. Muna fatan Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a 'yanta, waɗanda za a gafartawa, waɗanda za a yafe wa zunubansu. Kuma ina so in ƙara godiya ga customers ɗinmu, customers kusan za a ce na amana, waɗanda za ka ga kusan kowane lokaci suna tare da mu. Mutane da yawa wani zai zo ya ce to shi in ba M Abba ya zo ya yi siyayya ba to fa baya jin daɗi. Wasu kuma iyalan ne ma suke ce musu to fa su ka ba za a kai su ko ina ba, M Abba za a kai su a musu siyayya. To muna so mu amfani da wannan dama Mu gode musu kuma mu ƙara jaddada godiyanmu gare su. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Mun gode sosai. Kuma a ɗan taƙaice dai ina so in tuna mutane lokacin da muke buɗewa tun daga ƙarfe 10 na safe har 10 na dare. Wani lokacin ma ana haura 10, ya danganta da yanayin customers da ake da su. Inda customers ba za a rufe shago ba har sai an sallame su. A madadina shugaban rukunin kamfanonuwan M Abba Trading Company da M Abba Veils and Abaya da M Abba Textile da M Abba Perfume and Incense da kuma M Abba Gallery, muna yi wa al'umman musulmi barka da watan azumin Ramadan. Muna fatan kuma a yi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana, Allah ya karɓi dukkanin ibadun da zamu. Mun gode, mun gode. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci.